Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Rahama ai ta wuce bare a wurinmu tunda ta haihu har 'ya'ya biyar. Dama shi ne burinta ta mallake ka da gidanka, shi ya sa ta yi ta haihuwa kamar ɓera. Ni na gama shuga mai iyali, a nuna min zazzagar hanji. Ya yi murmushi ya ce Hajiya sai dai a yi haƙuri na riga da na yanke hukuncina a kansu. Abin da ya yi saura ba abin da ya yi saura yanzu. Ta ce ba ka isa ba, ai ba kai ka kawo kanka duniya ba, zan dawo da Zulfa idan ka isa ka dawo min da ita nan mu gani. Ya ce Hajiya gidana ai gidanta ne, ta zo ta zauna idan za ta iya, ga gidan nan gata. Daga haka suka yi sallama ta kashe wayar tana ta faɗa da shi sai lokacin na nisa na ce dama na san laifin kaina zai dawo ai. Ya ce haɗo min fasfot ɗinki da na yara yanzu ki faɗa wa Hindatu kuma ina neman ta. Shiru na yi sai na ji ya ce da ni ba da ke nake ba ne ba. Na miƙe na tafi haɗo mai fasfot ɗin da ya ce daga can na tura a kira mishi Hindatun da ya ce don mu biyu muka yi saura a gidan. Kamar yadda ya faɗa min haka ya faɗa mata na kawo ya sa na ɗaukan permission a wurin aikina ba ƙaƙƙautawa suka bani. Kwana 3 ya zo ya ce mu shirya za mu tafi London da yara, ita kuma Hindatu za su tafi Italy da yaranta. Hakan aka yi muka tafi hutun dole. Ga Zulfan ta dawo da 'yan uwanta da suka rako ta nan muka bar su a gidan muka tafi. Wannan abin ya matuƙar ɓata musu rai, sun kwana biyu suna zaton za mu dawo. Mai gidan ke faɗa musu cewa ai ba ma ma ƙasar gabaki ɗayan mu gidan mun fita waje. Haushi ne ya kama Hajiyanta ta ce su dawo Kano har mu dawo. Su dawo Kano har mu dawo mai gadi ya rufe gidan bayan tafiyarsu. Wasa-wasa sai ga shi mun kwashe wata 3 a can, hakan ya bani damar yin course ɗina da nake son yi. Allah ya taimake ni a wannan tafiyar kuma burin Nasir ya cika, ya samu gurbin zuwa yin ilimi na sojoji a can. Dan dama shi ne burinmu a kullum da mun dawo zai shirya ya koma tunda sun kammala karatunsu. Auren Amira da ya taso ne ya dawo da mu gida duk da ba a ƙasa ɗaya muke ba, kusan a lokaci ɗaya muka shigo. Su Hindatu sun dawo da kwana 3 mu ma muka iso a ƙasar, shi ne bai samu dawowa ba a tare da mu. Mun dawo da sati 2 muka kwasa sai Kano don a can za mu yi bikin Amira saboda 'yan uwan mahaifinta da na mahaifinta kowa na son ganin aurenta. Kwana 2 muka shiga gidan su Dadi gaida Hajiyansu. Fuska a ɗaure take amsa mana gaisuwarmu. Hakan bai dame ni ba don ba baƙon al'amari ba ne yin hakan a gare ta. Sai bayan mun gaisa ne ta mayar da hankalinta ga jikokinta ta share ni. Ni ma ban daɗe ba na miƙe ina gyara gyalen da ke jikina ina faɗin za mu tafi. Ta ce da ni yaran ma ba za ki bar su mu gaisa ba da su za ki kwashe su ki tafi. Ki sani dai yara jinina ne ko kin ki ko kin so dole sai an kira su da jikokina. Idan kuma raba su da ni za ki don kin iya raba hanta da jini shi kenan sai mu gani. Na ce Hajiya a yi haƙuri idan za su zauna sai na bar su. Don ni akwai inda zan tafi dama. Na yi mata sallama na tafi tana bi na da baƙaƙen magana. Gidan Zara na nufa mun daɗe muna hira da ita. Wajen gajiye ne ya ishe ni na ɗauka take ce. Wayan gajiye ne ya ishe ni na ɗauka take ce min ga yara an dawo da su daga gidan Hajiya tun ɗazun suna kuka. Na yi murmushi don dama na san ba za su zauna ba ai. Son fitina ne irin na Hajiya kawai da ni ya sa ta ce na bar mata su. Na dawo ne Jiniyo ke faɗa min irin zagin da ta yi musu. Wai sun biyo mugun hali irin na uwarsu, shi ya sa ba sa son kowa. Shi ya sa ba su san kowa ba a danginsu ko sun ƙi ko sun so ita ce dai kakarsu, don ita ta haifi ubansu. Na yi dariya na ce ai tana da gaskiyarta wata rana ma a can zai kai ku ku kwana wurinta. Jiniyo ya ce wallahi ba sa zuwa. Na ce yare dole ku tafi ai. Na ji daɗin zama Kanon da muka yi kwana 2 don muna ta ziyarar 'yan uwa da abokan arziki. Wurin rabon kayan biki. Dadi bai shigo Kano ba sai ana gobe kamun Amira ya shigo garin. Da dare don haka da safe ya shiga gaida mahaifan shi. Har gidan su Zulfa ya tafi wurin mahaifiyarta kamar yadda ya saba. Nan ta tsitsiye shi tana faɗa, wai yana wa 'yar uwarshi wulaƙanci saboda bare. Murmushi kawai ya mata ya miƙe tare da ajiye mata abin da ya saba ajiye musu idan ya zo gaida su.
Yaran shi ya ja suka fita, sun ɗauka za su dawo sai gida ya nufa da su. Dan sai da ya biya wurin Hajiyar shi suka gaisa, ita ma ɗin dai faɗan ta yi mishi bata gane komai ba a gare shi. Muna nan sai ga su ya shigo da yaran gidan. Fat ɗina ya nufa da su yana faɗin ga ƙarin baƙi kin samu kuma. Na ɗago don na ga baƙi sai na ga yaran Zulfa ne ya shigo da su, gabana ya mugun faɗuwa. Amma a fili na nuna farin ciki na ga hakan. Nan muka zauna da yaran suna ta jin daɗin ganin 'yan uwansu har dare na ga bai ce yaran su fito ya mayar da su ba gida. Ban yi magana ba sai ga shi ya shigo da dare yake cewa wannan ta bugo miki waya ne? Na tambaye shi wa yake nufi. Nan fa ya ce Zulfa mana. Na ce wayar ma baya hannuna ai. Yana ciki yana caji, wataƙila ta kira ban sani ba dai. Ya ce yanzu Hajiya ta kira ni take tambaya ta yaran. Na san sun tafi gunta ne da tseguminsu da suka iya. Yara ne kuma ba zan maida mata su ba, sun dawo gida kenan. Dan ba zan bar su a can ba su lalace da mugun hali. Yana gama magana kiran wayarta na shigowa gare shi again. Ya ɗauka ba ko sallama yake cewa da ita lafiya wai? Idan kira na kika yi akan yara ina son ki cire su a ranki dan ni na karɓi yarana daga hannunki daga yau. Bai jira abin da za ta faɗi ba ya kashe wayar shi ya ce da ni ki ba su wuri su kwanta nan da 'yan uwansu. Ba dama ne magana amma duk da haka sai da na ce to amma Daddy katse ni da cewa ko ba za ki iya riƙe min su ba ne na sani. Shiru na yi ban tanka shi ba, ya ce idan ba za ki iya riƙe min su ba zan kwashe su na kai wa Fatima ko Aisha su zauna a wurinsu. Na ce a kan me Daddy ba zan iya riƙe ma jininka ba, ko da kuwa sun fi nan yawa ne. Kawai dai gani na yi kamata ya yi ka yi haƙuri uwarsu ta dawo haka nan ta zauna a ɗakinta. Kada yin hakan ya jawo muku matsala irin na zumunci a tsakani, ai yanzu ta gane kurenta ko? Rahama, ina warning ɗinki a kan zancen nan tun farko, don haka ki iya kanki daga shiga zancen. Allah ya baka haƙuri, bai ce uffam ba. Ya juya ya fice daga ɗakin ran shi a ɓace, na bi bayan shi da kallo. Har ya ɓace min na juya ina kallon yaran da ke barci tare da sauƙi ajiyar zuciya. Dan na san cewa wani sabon aiki da rikici ya same ni kuma kenan. In ba son ɗora min laifi ba, me zai hana shi ya shirya da uwarsu ta dawo ta riƙe yaranta da kanta? Miƙewa ne na gyara wa yaran kwanciyarsu tare da sauran yaran. Na samu wuri na kwanta ni ma don da safe na san ban da wani sauran time ɗin kai baƙi ne za su fara shigo mana ta ko'ina. Tun da safe Zulfa ce da mahaifiyarta tare da su Mama Hanne autar su Hajiyan Dadi suka yi mana sallama a gidan. A lokacin yaran sun yi wanka suna zaune suna karyawa. Ko ma su nuna sun ga iyayensu a gidan ba su nuna hakan ba sam. Mun gaisa da su sama-sama don fuskarsu babu annuri a cikinsa ko kaɗan a lokacin. Sai wani ɗaurewa da suke min kawai. Bayan mun gaisa ne mama na take cewa da ni ko mai gidan ya fito? Ai mun ko mai gidan ya fito ai mana iso gunshi. Na ce da Jiniyo ya faɗa wa babansu ga su mama sun zo. Bayan fitar yaron ne Mama Zulai mahaifiyar Zulfa ta ɗan nisa tare da faɗin ikon Allah. Ke kuma naki salon yaudara kenan ki kore iyayen yara ki sa miji ya ɗauko maki su a wurinki don wani manufa na sharri. Murmushi ne na ce ni kaina ai ba daban nake ba a gidan balle na saka shi yin abin da zai cutar mai ko wata a gidan nan mama. Ni ma mace ce mai haihuwa, idan na saka shi yin hakan wata rana ni ma hakan za a yi min a kan yarana. Ga Zulfa nan idan ta yi faɗa da ni ko wani abu da har ya sa na jawo barin gidan mijinta da yaranta, ta faɗa yanzu a ji. Idan ma laifi ne ni aka yi wa laifi, amma hakan da suka yi min bai dame ni ba a rayuwa. Dan ba shi ne farko ba a tsakaninmu da ita. Wannan daɗin baki ne kike ce min mijin naki da shi. Wannan daɗin bakin ne kike cin mijin naku da shi ai koyaushe baya iya fahimtar komai a kanki. Idan ba ke ba baya ganin kowa da gashi a idon shi. Yara dai ne yau sai na tafi da su. In ma tarbiyya ne ban da shi a gidana da har ya je ya ɗauko su ya kawo miki, ke uwar iya tarbiyya ba zan ɗauki wannan rainin ba ne. Mama, kada ki ga laifin Rahama a cikin zancen nan, dan ba ita ta ɗauko yara ba. Ni mai abu, ni na ɗauko su na kawo mata su da kaina. Ba don ta so ba ita ma. Mara kunya kai yanzu ba ka jin kunyar kare wannan mayaudariyar da ta gama da kai da matanka. Yara dai ne yau da su zan tafi, ba zan bar gidan nan ba sai da jikokina. Tunda kai ka zama sallamamme, namiji sai abin da ta saka kake yi a rayuwarka. Kana ganin dan ka wulaƙanta 'yar uwarka kamar ka yi abin ƙwarai kenan ko me kake ganin ka yi? Zama da kai a gare ta ai ba zaman dole ba ko? Haba mama, dan Allah ki bari a bi zancen nan yadda ya dace. Shi yasa na ce kada ma ki zo ki ga na ce Shi yasa na ce kada ma ki zo, kika nace da sai kin zo ɗin. Yara dai ba ita ta haifa ba. Ba ita ta haifa ba. Ta tsaya a iya wanda ta haifa ma, ta yi iko da su ba wanda ba ta haifa ba. Ta bari idan ta kashe uwarsu sai ka kwaso ka kawo mata ɗin amma ba yanzu ba. Mama, ni fa ban yi faɗa da Rahama ba dan da abin da Mama, ni fa ban yi faɗa da Rahama ba. Dan da abin tun ranar da abin bai kai hakan ba da kuma ina bin shawararta na kama kaina duk wannan abin da bai faru da ni ba. Ke dalla rufa wa mutane baki wawiya mara wayo kawai. Kishiya ce har za ki tsaya kina wani yabo haka don rashin sanin ciwon kai. Mama, don Allah ki bari a bi zancen nan yadda ya dace a fahimci juna. Ba wai hakan da kike yi ba mana. Don Allah dai mama. Gaskiya Zulfa ke faɗi. Gyara ya kamata a yi ba wai hakan yadda kika yi ɗin ba. Don shi babba gyara aka san shi da shi a ko'ina. Ban iya gyaran ba sai kin iya yi da munafunci ki min shiru ko yanzu naki ya same ki a wurin nan. Dan ke 'yar ƙauye da ke kin yi kaɗan ki faɗa min abin da ya dace na yi. Da waɗannan ba su san ciwon kansu ba da suke nan a gabanki. Dadi ya yi murmushi tare da kaiwa zaune yana cewa to yanzu kin gani ai. Za ki kama kanki na faɗa maki. Tun farko ki bar ni da 'yar uwata. Tun farko ki bar ni da 'yan uwana. Kuma matata ce ni na san mafita da sauƙi a kaina. Amma a kan zancen nan na Zulfa da zan biye miki da yanzu mun samu matsala da ke akan damuwata da kike yi da ta dawo ɗakinta a hakan ne mutum ya yi laifi ba a tsawatar mai ba ake son wai na mayar da ita gidana. Nan gaba idan ta tashi min wani ƙullin kuma sai ya fi wanda suka yi min kenan a baya. Ni da yarana da na haifa kafin su kashe ni su kwashe ganima ni zan fara ganin nasu bayan tukunna. Sai mahaifiyar tata ta ce Allah bai yarda ka ga bayan ɗiyata ba sai dai ta ga nata. Nan dai ta yi ta sakin baƙaƙen magana inda take shiga ba nan take fita ba shi kuma ya kafe akan ba zai ba da yaran ba. Ya ɗauko su kenan gidan shi. Text ne ya shigo min a waya ina dubawa na ga Zulfa ce take cewa da ni na bawa mai gidan haƙuri na tura mata cewa mu ba da tare yanzu a gaban kowa a wurinsu. Ita ce ta fara miƙewa zaune gaban shi. Ta tsuguna sai ni ma na miƙe ne kamar yadda ta yi tare da faɗin dan Allah dan Annabi. Duk abin da Zulfa ta yi a yafe mata ƙaddara ne insha Allah ba za ta sake ba da yardar Allah. Kuka sosai Zulfa ɗin ke yi ita ma tana roƙon shi da ya yafe mata dan Allah. Mama Anna ce ta yi magana yadda muka yi hakan ita ma ta yi. Ta kai ƙasa tana faɗin dan Allah Alhaji ƙarami ka yi haƙuri. Kamar yadda Zulfa ɗakinta ta zauna da iyalanta. Shiru ya ɗan yi tare da sadda kanshi a ƙasa ya rasa abin da zai faɗi a wurin. Ita ko Mama Zulai sai jikinta ya mutu ta kasa ci gaba da faɗin da take yi. Mama Anna ta ce Rahama ko ba komai ni dai yau kin fitar da duk wani zargi a zuciya. Dama Zulfa ta faɗa mana komai yadda kika yi musu shawara da su kama kansu da wannan sheɗaniyar yarinyar da ta shigo cikinku. Amma ta yi biris ta ƙi ɗaukar shawarar naki. Yanzu mai gari yawa yawa aka bari a cikin magana ba ita ba da take fama da ɗacin rai. Akwai abin da ya fi zafi da kunya a ce ka dawo gidanku da zama ka kashe aurenka ba da son ranka ba. Mama Zulai ta bani mamaki da yanzu ta ce Alhaji ƙarami ka yi haƙuri ɓacin rai ne dama ya kai ni ga hakan. Yadda ka rufe ido kawai ‘yar uwarka sai nake ganin ba don kowa ka yi hakan ba sai don Rahama. Don muna ganin burinta ne ta zauna ita kaɗai. Ta zauna ita kaɗai ya kai ga yi musu da haka ɗin. Har lokacin bai yi magana ba da kowa yana duƙe da kanshi ya yi shiru kamar mai nazari. Sai mama na ta sake cewa ni wannan abun ma da yaya ta yi kunya ya bani don a tsakaninmu bai kamata hakan ya kasance ba kan yaranmu. Ga zahiri mun gani Zulfa ba ta da gaskiya a cikin maganan nan. Amma kuma zafin rai ya hana mu ganewa kai babba ne. Kuma ke kai ke da ragamar aure a hannunka don haka don Allah ka yi haƙuri da ‘yar uwarka ku zauna lafiya. Ai yanzu in kunne ya ji gangan jiki ma ya ɗauka. Dan ta zauna gidan nasu ta ji abin da ke cikinsa in har wani abu ke ruɗinta dama da take yin hakan. Iska ya furzo tare da ɗago kanshi idanuwan shi sun kaɗa sun yi jazir da su ya ce da mama na ɗin mama a matsayinku na uwayena daban da wasu bayan ku idan na ce ban haƙura ba a yanzu ban kyauta muku ba amma a gaskiya irin yadda mama Zulai ta zo min ko da borin da za ta yi min ya fi haka ne na riga da na yanke yankakke Shawara Zulfa ba za ta dawo gidana ba da sunan aure. Da sauri Mama Zulai ɗin ta ce kada ka yi mana haka don Allah. Ni ma ai na fahimta ita ce ba ta da kan gado yanzu. Ya ce yanzu ai tunda ta faɗa da bakinta komai ya wuce. Za ta iya dawowa ɗakinta ta zauna sai dai ba zan tafi da ita Abuja ba kuma. Dama ga ta nan ya nuna ni da hannun shi inda nake tsugunne a gefen shi kamar mai neman gafara. Ya ce ita ce ta matse ni akan sai na tafi da ita can, ni kuma na riga da na san halinta kamar yunwa ciki na kan sari ka noƙe. Duk wannan daɗewar da kuka ga ta yi can don ita duk wannan daɗewar da kuka ga ta yi can don ita Rahamar ba mai tafiya da magana ba ne, inda ta faɗa a nan za ta bar shi. Shi ya sa zaman nasu har ya yi daɗi, amma da ta sami irin ta kin ga amma kin ga da ta sami irin ta kin ga ta zauna ta zubar da kanta gun ƙaramar yarinya a banza. A dai yi haƙuri yanzu ai ta san ta duniya kishiya ko wace ce ka san ta ne sosai, ina kake ɗaukar yarda ga baki ɗaya ka bata, balle wacce ta san ta shigo maka a baƙuwa ne. Ya miƙe yana faɗin shi zai fita a dai ja mata kunne ta yi hankali don idan ta sake za su haɗu fiye da hakan. Dan ya fice ya bar ni tare da su sai kuma aka koma bani magana ana wai idan na ga ta yi abin da ba daidai ba na ɗan riƙa saka ta a hanya. Na ce mama ai a bar zancen girma a wurin miji. A girma ta girme ni sosai. Nesa ba kusa ba ita ba ta lura da ni ba sai ni ce zan lura da ita. Ta dai gyara halinta kawai shi ya fi. Mun yi sallama da su akan da dare za su dawo da ita ɗakinta a yi biki da ita. Na yi musu rakiya suka tafi. Suna ta jin kunya. Ko da Dadi ya dawo lokacin baƙi sun ɗan cika gidan na same shi a ɗakin shi zaune saman gado. Na gaida shi da dawowa ya amsa mun yana cewa ashe har gida ya fara cika haka da baƙi. Dan na je shiga na ga mutane sun cika wurin. Na ce haka ne sai dai ai gidan baya cika idan matan gidan ba su kammalu ba baki ɗaya. Don Allah Dadi tunda ka yi haƙuri da Zulfa ta dawo. Tunda ka yi haƙuri da Zulfa ta dawo ita ma Ni'iman ai mata haƙuri ta dawo haka. Ai yanzu sun horu sosai. Wani irin kallo ya min tare da faɗin wai ke Rahama wata irin yarinya ce mara zuciya haka. Duk abin da matan nan suka yi miki baki gani ba sai wani rawar kai kike wai su dawo ɗakin su. Halin su na nan ba wai sun canza ba ne don haka ita Zulfa zan yi dubayya akan zumuncinta da yaran da ke tsakanina da ita ne kawai. Amma ita wannan da kike magana yanzu faɗa min ribar da na samu a cikin aurenta da na yi. Dama ƙaddarar aure ne kawai da ke tsakanina da ita. Yanzu kuma Allah ya kawo min sauƙin ɓacin ran da nake zaman yi da zama da ita. Kafin wani lokaci gidan ya fara cika da jama'a masu zuwa biki don haka ban da wani lokaci ni ma don yawan jama'ar da suka taru. Dadi bai shigo ba tun fitar da ya yi da safe muna tare da su Zulfa sai ga Hindatu ta shigo tana faɗin wai ko kin san Zulfa za ta dawo gidan nan kuwa? Dan na ga can part ɗin an buɗe ana ta gyarawa tun ɗazun. Kin ga namiji ko munafiki. Dubi yadda yake ta tayar da jijiyoyin shi a baya amma ashe har sun shirya ba wanda ya sani. A raina na ce ka ji kishiya, ko ni ce ma haka za ta yi baƙin ciki da dawowata gidan sai dai a fili murmushi ne na ce da ita. Ai kin san tsakanin miji da mata dama sai Allah balle su da suke ‘yan uwa. Kin san dama ai da wuya su rabu ko ba iyali a tsakaninsu balle ga iyali a tsakiya. Ta ce ke dai dama munafuncin maza ba ƙarewa yake ba shi yasa na dawo daga rakiyar namiji yanzu. In dai bai shiga gona ta ba ya je can ya ta yi. Balle namiji irin namu mai son tara iyali haka da yawa in ba shi ba mu biyun nan ma ba mu ishe shi ba don Allah dai. Mamaki ta sake bani na ce da ita kai maman Isan kenan da wani zance. A tare fa muka same su duk da ke da ita ba wani tsarayya a tsakaninku. Amma ni ko a jikina idan ma wasu zai ƙaro ba su za su dawo ba duk ɗaya a gare ni. Ta yi min kallon mamaki don jin abin da na faɗa mata ta ce haka dama za ki ce ai na sani. Dan ke kin iya ɓoye abu a zuciyarki ba irin mu ba ne masu fitarwa duniya ta sani. Dariya ta bani na ce to yanzu da a ce na saka a raina wa aka bari a cikin zance da haka kin ga ai gara dai mutum ya tsaya a matsayinsa kamar yadda kika ce yanzu. Ni fa ban sanya aka yi ni ban sa a kai ba balle nauyin zancen ya dame ni a zuciya. Ta ce ai kin huta wa ranki wallahi yanzu haka za ta dawo babu ko kunya a idonta. Mamaki ta bani na ce a raina lallai manya sun yi gaskiya. Laifi tudu ne ka take naka ka hangi na wani kenan. Ita ta manta da lokacin nata har da saki.
Ta miƙe ta fara tafiya ta jiyo tana faɗin yanzu kuma na san ita ma wannan fitsararriyar ita ma dawowa za ta yi kenan ko? Ai dai yanzu mai ɗaki shi ya san inda ruwa ke mai yoyo. Dan shi ke da kayan shi ba wani ba. In dai mutum ya shiga gonarka shi ne ba za ka ƙyale ba. Ta ce ke ai za ki iya sai an kai intaha. Za ki tanka wa mutum amma ni kam gaskiya yanzu da sake sosai a wurina wallahi. Allah dai ya sawwaƙa na ce da ita ina murmushi. Bata fahimci komai daga wurina ba ta fice tana baƙar magana a kan mijinta da matan shi. Dadi bai iya shigowa wurina ba don jama'a da suka yawa a gidan, don haka na shirya mai ɗan abin taɓawa na same shi da shi a wurin shi. Kamar kullum yana zaune yana fama da laptop a gaban shi na shigo da salama ɗauke da kayan abinci a tire. A gaban shi na dire na samu wuri na mishi sannu da zuwa. Ya ɗago kai ya ɗan kalle ni yana faɗin ashe kin san na shigo. Na ce da shi yara ke faɗa mun dan ɗazun na tambaye su. Suka ce da ni baka dawo ba. Gidan naku ne na ga ya cika da jama'a. Ba zan iya shiga wurinku ba. Na ce ai kuwa mata ne dam a gidan namu. Dama ku ai buki ne harkar ku a tare ana gulmar kayan jikin kowacce da ta saka. Ba wani abin yi sai wannan ɗin. Dariya ne na gyara zamana ina faɗin ga abin taɓawa nan kaɗan taɓa ko kaɗan ne. Bai ƙi ba na ga ya ture kayan da yake aiki da su a gefe ɗaya ya sako don ya fara cin abincin da na kawo mishi ɗin. Ganin hakan ya sa ni saurin sakowa daga kujerar na fara zuba mai a plate. Ina gab da gama zuba mai ne na je na cewa na ga wurin Zulfa a buɗe. Mana ko yau ne za ta dawo ɗin. Murmushi ne na ce yallaɓai ai kai zan tambaya wannan dan kai ne mai wuƙa a hannu a gidan. Dan ni ma a wurin Hindatu nake jin wai ta ga ana gyara wurin Zulfa ɗin. Ya murmushi yana cewa daidai yana ɗaukan spoon a hannun shi ashe shi yasa na ga tana shan toka a fuskarta. Na ga ta shigo gidan wannan ne dalilin nata ashe. Murmushi ne kawai ya fara cin abinci na ce da shi ita Ni'ima fa Daddy yaushe za ta dawo gidan dan ya kamata a yi mata haƙuri ita ma. Dakatawa ya yi daga kai abincin da ya ɗiba zai kai bakin shi tare da watso min wani irin kallo yana faɗin wai ke Rahama wace irin zuciya ce da ke ne? To ki ji ba na son jin zancen yarinyar nan daga yau a gidan nan dan ni ke zama da ita ba wani ba. Har ya kai spoon ɗin kamar zai ɗiba abincin ya sake cewa da ni wai ke yanzu da rashin zuciya irin naki har za ki ce wai yarinyar nan ta dawo gidan nan da zama? Wai kin san ko wace ce Ni'iman da kike magana a kanta? Ni na san irin haƙurin da na yi da zama da yarinyar nan a gidan nan dan ba na son mutum mai zalama da yawan ƙorafi. Ya ɗebi abincin ya kai bakin shi tare da kaɗa kanshi ya ce haƙuri na yi dama dan ba na son wani abun da zai haɗa ta da wani har ya kai mu ga samun saɓani da ita. To masu sauraro a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.